Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ga wani sabon update a Trust Wallet. Waɗanda suke da Trust Wallet su shiga cikin Play Store su yi updating idan sun daɗe ba su yi updating ba. So ga shi nan na shigo, zan yi updating ɗin tawa kamar yadda kuke gani. So ga shi nan ta fara update. So kafin mu shiga cikin bidiyon, wato update ɗin, muna ƙara roƙonku idan mutum sabo ne ya daure ya mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan a yi mana liking saboda liking ɗin yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai. Mun gode. So kamar yadda muka sani, Trust Wallet wallet ce ta crypto wacce an daɗe ana amfani da ita, kuma akwai coins kala-kala a ciki, wanda duk wani coins da aka yi wani project na wani coins ko wani token ana samun sa a cikin ita Trust Wallet. So su ma ba a bar su a baya ba, yanzu haka akwai wani point da suke bayarwa wanda da fari mutum ya fara zuwa ya yi updating ɗin wato application ɗinsa na Trust Wallet, kamar yadda kuka ga na shiga na yi updating ɗin tawa yanzu. So gashi nan ya gama installing, zan taɓa open. Gashi nan na taɓa open, ta buɗe min. So zan sa fingerprint ɗina na buɗe, sai mu shiga a ciki. Yawwa, so gashi nan ma already update ɗin ya nuna min, za ku ga an sa min 100 point from quest, congrats. So wannan dama shine update ɗin, ko in ce abin da zan yi muku bayani a kai, wanda yanzu haka Trust Wallet su ma suna ba da wani point wanda farko dama idan ka shiga za su baka wannan 100 point ɗin, sai ka taɓa claim. So idan ka taɓa claim, so zai iya tafiya da kai ciki automatically ya buɗe ma wajen quest ɗin. So bar na back. So idan ma bai buɗe maka ba, ko kuma a farko ba su nuna ma ba, ko kuma ka daɗe da yin updating baka gani ba, so a nan banners ɗin nan nasu za ku ga ga banners nan a tsakiya. So za ku ga akwai wani na farko, bari mu dawo baya. Wannan na farkon da aka rubuta "Earn up to 210 trust point daily to unlock future reward". So kar ku manta, future reward ne suka ce, so ba wai na yanzu yanzu ba ne. So gashi nan na taɓa shi. So za ku ga wajen quest details ɗin gashi nan ya buɗe, wanda za ku ga gashi nan point ɗina guda 100 da na yi claiming ɗazu. So ban yi claiming ɗinsa ba, wanda sai na taɓa wajen claim all ɗin nan sannan zai hau kan point ɗina. So bari na fara taɓa shi ne claiming ɗinsa. Za ku ga gashi nan ya haura sama. So wannan shine na farko wanda kowa za su ba shi a farko. Sai kuma akwai daily check in, wanda shi kuma gashi nan a ƙasa za ku ga an taɓa start ɗin nan. Gashi nan na taɓa start, shi kuma guda 10 ne, wanda za ku ga a ƙasan 100 point ɗin nan gashi nan guda 10. So kafin na claiming ɗinsa, nan kuma wajen da aka rubuta start ɗin nan, shi kuma wajen staking ne. Idan kana so za ka iya shiga ka yi staking ɗin Ethereum, so musamman waɗanda suke da shi da yawa, dan na ga Ethereum ɗin kamar sai da yawa mutum zai sa. Idan kana da Ethereum kana son ka yi staking, sai ka zo ka taɓa nan gurin da aka rubuta stake ɗin nan, sai ka sa max, wato amount da kake da shi na Ethereum idan kana so ka yi staking. In ka sa amount ɗinka kawai, sai ka yi staking ɗinsa kwana 4. So gashi nan mun yo back, bari na yi claiming ɗin wannan 10 point ɗin. So gashi nan za ku ga point ɗina yanzu ina da 110, da na 100 da suke bayarwa da kuma na 10. Nan kuma wajen point checker tracker ɗin nan shine idan kana so ka duba, wato kamar dai history ne haka na point ɗinka da kai claiming. So in ka zo nan za ku gani, za ku ga daily ɗin nan na yi claiming ɗinsa. Sai kuma create or add existing wallet, already dama ina da wallet, shine na 100 ɗin nan, wanda gashi nan shi ma sun bani. So wannan shine dai wato sabon update na Trust Wallet wanda na ce bari in sauri in sanar da ku, saboda Trust Wallet ba gurin wasa ba ne. So ba kamar irin mining ba ne da za ka yi mining kai ta jira kai ta jira. So su wannan guarantee ne wanda amma ba na yanzu yanzu ba ne, kamar yadda kuka gani sun rubuta wato future. So don haka idan mutum ya zo yana tarawa, insha Allahu nan gaba za a ci gajiyar abin sosai, sabida sun yi a baya an gani lokacin da suka rinƙa raba coins ɗinsu, mutane sun samu alkhairi sosai. Allah ya ba mu sa'a.